Mijin Karuwa, kashi na ƙarshe. Ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa sun dawo daga wajen boka bayan ya gama amfani da su ita da ƙawarta, sannan ya ba su magani suka kamo hanyar dawowa gida, sai kiɗa suke sha a cikin mota. Suna hira sam ba su kula da wata babbar mota da ke tahowa gabansu ba, sai ƙarar abu kake ji ƙi karab mota ta bi ta kansu. Gaba ɗaya motarsu ta dagargaje ta kama da wuta. Da ƙyar jama'a suka kashe wutar aka fito da su zuwa asibiti. Ita kan Mairo rai ya yi halinsa. Hajiya Nafisa kuwa gaba ɗaya ta rasa ƙafafuwanta, an yanke su. Wata nas ce ta ara mata waya ta kira Dadi, bai ɗauka ba. Ta tura mai saƙo tana asibiti ta samu hatsari, shiru ba amsa. Ko da yamma ta yi wasu ƙuraje suka feso mata a jiki, babu kyan gani. Sai wari take yi, babu mai raɓarta. Ɓangaren Dadi kuwa sai bayan sun koma gida ya ga text ɗinta. Dole ya kwashi Husna gaba ɗaya suka tafi. Ko da ta gansu sai washe baki take tana ta tona wa kanta asiri da abubuwan da ta aikata. Har asirin da ta yi wa Manasa ta rabu da Dadi ta aure shi, da sauran abubuwan da ta aikata. Zubaida sai kuka take, Manasa ta rungume ta. Hajiya Gaji aka kira aka sanar da ita halin da ake ciki. Tana zuwa ta ga halin da ‘yarta ke ciki, nan take zuciyarta ta buga. Shi kenan rai ya yi halinsa, mutuwa kenan. Kowa da gurin da ajalinsa yake. Mijin Mairo ya zo aka ba shi gawarta suka wuce gida. Da safe za a yi jana'izarsu ita da Hajiya Gaji. Rumana ko da ta samu labarin mutuwar Hajiya Gaji sai da ta yi kuka, saboda cikin sati biyun nan sun shaƙu sosai, gaba ɗaya ta daina abubuwan da take yi. Haka su Dadi suka dawo gida da su Husna sai kuka suke. Ya biya wasu nas su dinga kulawa da Hajiya Nafisa, duk wata zai biya su. Washe gari aka yi jana'izar Hajiya Gaje da kuma Mairo. Samra kuwa tana Abuja ita da Sajid, bata ma san abin da yake faruwa ba, sai da Husna ta tura mata saƙo a waya sannan. Sai reply ta yi mata da cewa ba za ta zo ba, saboda ba za ta iya kulawa da Hajiya Nafisa ba, ai ba ita kaɗai ta haifa ba. Bayan sati ɗaya da mutuwar Hajiya Gaje, Hajiya Nafisa ta mutu, sai haushin kare take. Su Husna sun yi kuka kamar za su mutu. Manasa da Dadi sun ce sun yafe mata har da ma Arun. Bayan kwana 2 aka mayar da auren Dadi da Manasa. Umaima kuwa ta samu lafiya sosai. Suna zaman lafiya ita da Manasa. Manasa ta ɗauki Zubaida, Umaima kuma ta ɗauki Husna. Arun da Anita ko suka tare sabon gidansu da ke Abuja. Bayan wata ɗaya suka shirya tafiya zuwa Indiya har da Manasa. Tafiyarsu ta yi daidai da mutuwar mahaifin Arun, ashe yayan mahaifin Anita ne. Sanadiyar mutuwar Anita ta samu labarin ƙanwar mamanta, satinsu 2 suka dawo gida. Babu yadda Dadi bai ba kan Arun ya je gurin kakansa, amma ya ƙi tafiya, haka suka dawo gida. Anita kuwa sai fama ake da laulayin ciki. Samra kuwa ta dawo Kano ita da Sajid suka samu haɗari. Sajid ya mutu, ita kuma ta samu rauni, Jamila ke kula da ita a asibiti. Ga cikinta ya isa haihuwa. Satinta ɗaya tana naƙuda ta sha wahala kamar za ta mutu. Sannan Allah ya taimake ta ta haihu ta samu ‘ya mace. Iyayen Sajid kuwa suka karɓa yarinyar a hannunta. Ai kuwa Samra kamar za ta yi hauka, amma aka hana ta yarinyar. Gidan kakanta ta koma, Alhaji Kamis da ƙyar ya barta ta zauna, don sai da Rumana ta sa baki. Ya ce tana yin 40 ta fidda miji ya yi mata aure, idan ba haka ba duk wanda ya samu zai aura mata. Gaba ɗaya Samra ta zama abin tausayi, ita ke taya Rumana aikace-aikacen gida saboda cikinta. A kwana a tashi ba wuya gurin Allah, cikin Anita ya isa haihuwa, saboda haka ya ɗauke ta suka wuce Dubai. A can ta haihu ta samu baby boy. Sannan suka dawo gida aka sha shagalin biki. Yaro ya ci sunan Dadi Abdullahi, suna kiransa da Azad. Bayan sati 3 Rumana ita ma ta haihu, ta samu baby boy, aka sa mishi suna Muhammad, ana kiransa da Arif. Alex kuwa Aliya ya aura, Husna kuwa da Dr. Raihan aka haɗa su, ashe suna soyayya ba wanda ya sani. Zubaida kuwa auren zumunta aka yi musu ita da Sadiq, wato yaron ƙanin Dadi Uncle Bashir. Samra kam ta zo ta nemi gafarar su Arun, kowa ya yafe mata. Wani alhaji ya fito yana son ta, saboda matarsa ta rasu bata yi musu ba aka yi musu aure. Arun da Anita kuwa soyayya kawai suke zubawa, ga yaron su yayi wayo sosai. Yana da wata 8 Anita ta kuma samun wani cikin. Umaima ta karɓa Azad tana kulawa da shi. Bayan wata 9 ta santalo 'yan biyu, mace da namiji. Aka sa wa namijin Muhammad Mahir, macen kuwa aka sa mata Suhaina, sunan Umma Anita kenan.
Su Husna su ma duk sun haihu. Duk a lokacin kuma aka yi bikin Abraham da Nadira. Kai masha Allah. Bayan Anita ta yaye 'yan biyunta, Arun ya ɗauke ta suka wuce London. A can suka ƙara shan wata soyayyar. Daga baya suka dawo gida Najeriya. Tammat bihamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Mijin Karuwa na Aunty Pinky Darling, wato Mrs. J. Jinjina mai ɗauke da girmamawa gare ta, da fatan mun nishaɗantu kuma mun ilmantu da darussan da muka koya a cikin wannan littafi. Kurakuran da muka yi da kuma ku da kuka saurara, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Muna matuƙar godiya gare ku masu sauraronmu, mutanen kirki, mutanen albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka baki ɗaya. Sai mun haɗu a wani sabon littafin insha Allahu. Fatan alkhairi.